Wani shehu ya taɓa mutuwa, wani aboki na ke ban labari, sun je gaisuwa, maƙotansu ne, suna "Allah ya ji kansa." Ya ce sai ya lura da sun ce "Allah ya ji kansa" sai a ɓata rai. Sai daga baya ke tambaya, aka ce, "Kai, shehu da su suke rabawa?" Ma'ana aljannar tasu ce. Ta tambayoyin wani fasto da aka yi a gidan rediyo Najeriya Kaduna, shi ma aka tambaye shi, wai Kirista in ya mutu zai shiga aljanna? Sai da ya dariya ya gyatse, ya ce, "Yo da gidan ubansa ka ƙwace ba zai shiga ba ne?" To dan Allah, me bambancin fatawar wancan fastan da wannan cewa shehu su suke rabawa? Ba bambanci. Amma wallahi ƙarya ne. Aljanna ta Allah ce, sai wanda ya ga dama yake shigarwa. Duk aikin da kai, in bai ga dama ba, wallahi ba zai saka ba, sai hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na rantse muku da Allah, la yudkhilu ahadakum amaluhul jannata." Ba wani ɗayan ku da aikin sa sai kai shi aljanna. Sahabbai suka ce, "Manzo Allah, hatta anta, hakkai?" Sai ce, "Hatta ana, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi." Har ni din, sai dai fa in Allah ya hada min da rahamarsa. Shi yasa ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, yana shigar da wanda ya ga dama ne cikin rahamarsa. Abu biyu ne, mashi'a da rahama. Sai ya ga dama kuma sai da rahama, subhanahu wataala. Da haka Allah ka ji kanmu da rahamarka.